A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkamu da warhaka, barkamu da yanzu. Naku ɗin ne kullum Abubakar Sadiq Ibrahim, ɗaya daga cikin consultant for resource person na Diamond Project, wanda a kodayaushe burinmu shine mu ga yadda za mu yi duk wani shirin da aka yi da turanci, mu ga yadda za mu yi iya namu ƙoƙarin mu ga mun fassara shi da Hausa domin ma mutanen mu su fahimci kasuwancin nan sosai da kuma yadda za su yi gina kasuwancin su domin yin nasara a wannan kasuwancin. So yau kuma za mu yi training ne, wanda training da ya duk wanda ya fara kasuwanci, wanda training shi ne muke ce mai Immune 101. Training za mu yi kenan Immune 101, wanda da Hausa za mu ce mai rigakafi. Right, rigakafi. Amfanin shi wannan training a wannan kasuwancin, kaga dukkan mu mun fara kasuwanci na mun fara kasuwanci, zan ce matsayin kamar jarirai ne a wannan kasuwanci, we just babies a wannan kasuwanci. A gwajin da cewa yau an haifi jariri, ana buƙatar mai rigakafi, saboda me? Za mu rigakafi da wasu cututtukan da zai fuskanta. Kaga kenan shi wannan training shi ne mai za ma rigakafi ga irin wasu abubuwan da za ka fuskanta wannan kasuwancin, domin ka fahimce shi, za ka iya ƙoƙari domin gyarawa, domin yin nasara wannan kasuwancin. Right? So ba tare da bata lokaci ba, zan yi share screen dina domin na yi bayani akan wannan training din, ba wani bata lokaci ba. So zan so a ce ka natsu sosai ka fahimci wannan bayani zan yi, ka mai da hankalinka nan sosai nan da wasu mintoci zan gama wannan bayani. So za mu ce ma welcome na kasancewa cikin wannan training din. Muna faɗa cewa sunan din Immune 101, right? Immune 101 shi ne kamar rigakafi kenan, from birth to immunization. So za ma rigakafi akan wannan kasuwancin naka don fahimci wasu abubuwa da za ka yi da kuma abubuwan da za ka iya fuskanta da kuma abubuwan da za ka iya gujewa domin yin nasara wannan kasuwancin. Right? So kamar na faɗa ba ta so na farko abin da fara ma shi ne mai congratulate ne gashi muna taya murna sosai na kasancewa a cikin wannan damar. Don kaga ba kowa ne ke ganin wannan damar kuma ya ma kanshi zaɓi mai kyau ba. Za ga mutane ba sun ga wannan damar kuma sun tabbatar wannan damar zai iya ba su cigaba a rayuwa, amma kuma suka ƙi ma kansu zaɓi mai kyau. Right? Saboda irin wani tunanin da suke da shi a kansu. So abin da mu fahimta nan shine, kaga kamar yadda aka muna bayani, wannan dama ne ka samu sosai, wannan babban dama ne muka samu domin gina ma kanmu rayuwa mai inganci. Kamar yadda aka muku bayani a wurin presentation kuma cewa wannan ba kasuwancin da za ka fara mutane bayani ba ne, a'a. Ba kasuwancin da za ka fara tallan shi ba ne akan hanya, a'a. Kuma wannan wani kasuwanci da mutum baka buƙatar wani maƙudan kuɗaɗe sosai kamar ka fara shi. Amma kuma yana damar dan kai haƙuri ka gina shi, nan gaba za ka gina ma kanka wani rayuwa mai inganci har ya kai ga cewa waƴansu ma sun amfana da kai. Alright? So kaga kuma yanzu tambayar zama na shine, in dai wannan daman haka ne yake, to waye da waye ba zai so a ce shi ma ya kasance a cikin wannan daman ba? Na san irin tunanin da kenan. In dai wannan dama kaga a daman zan je na tallan shi wani ko na ma mutane bayani, a wannan daman zan fara da mai ba wani maƙudan kuɗaɗe nake buƙata mun fara shi ba, amma kuma nan gaba na yi haƙuri na gina shi, zan kai matakin da ma waƴansu ma za su amfana da ni. To waye ba zai so a ce ya kasance a cikin wannan daman ba? Amma na so ka fahimci wannan, suka ce mai we have people that are close-minded. Akwai mutanen da mai duk bayan kan kasuwanci nan ina ba za su taɓa na'am da kasuwanci ba, za su taɓa ma fahimtar ka ba. Ka gama surutun ka ma wai za su ƙoƙarin ma su discourage ɗinka ba kar ka yi kasuwanci ba, za su ce ma kar ka yi, kar ka yi kaza kaza. Me dalili za su ce ma haka din? Me dalili? Saboda me? Wayansu mutane watakila wanda zaka suna ƙoƙarin su discourage ɗinka saboda watakila sun yi wani abu makamancin haka da suka yi asarar kuɗin su a baya. So suna ta cewa, oh, ai abin da suka yi a baya shine wannan din ma. So suna so kar ka je kai ma ka yi asarar kuɗin ka, ba za su fahimci ma me wannan kasuwancin ya kunsa ba. Ina so ku fahimci wannan abu, right? Wai kuma za ga su za su ƙoƙarin su discourage ka saboda me? Su a rayuwarsu they settle for what we call less average life. Shine a ni ba na buƙatar yin arziki ba, yadda da rana zan samu ɗan gida na dai wurin da nake bacci da ɗan cefane na ya ishe ni. Ba tare da sanin cewa ina buƙatar shi mai gina kanshi rayuwa mai inganci don shi mai taimaka ma wasu ba. Don kana buƙatar rayuwa mai inganci, kana buƙatar samun dukiya don mai ko ba komai kana buƙatar kai haji, kana buƙatar ka ba da zakka. Ko ba ka ba ne? To amma some people have settled for less average life. Saka so kana sai ka zo wannan kasuwanci ne fa za ka gina shi domin kai arziki, shi ma yana kan shi ba, shi ba ya son arziki. So that's why they will try to discourage you. Right? Wasu kuma watakila suka ce people that they are present and their failures to want, they want their present and failures to become your reality. Suna so su ce abubuwan su suka fuskanta watakila irin sun yi wani sabon da ba su yi nasara ba. To suna ta cewa kai ma ka je ma kai ba za ka yi nasara ba, ta cewa kai daban su ma daban. Ina so ka fahimci wannan abun, right? Suka ce me some people have ruined their confidence by their life. Wai suna ta cewa kai ni a rayuwa ba zan taɓa yin nasara komai ba. So a tare cewa su ba za su taɓa yin nasara komai, so suna ta cewa kowa ma irinsu ne.
So suna ga cewa, oh, don ni ba zan yi nasara ne ba, kenan kai ma ko ka je ma ba za ka yi nasara ba. Right? Suka ce maka other people believe that shortcuts is the smart work. Me ta ce yadda zan samu kuɗi sharp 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 kawai shine, so our business is very hard. Wannan kasuwancin, imagine kasuwancin za ci ma sai ka koya, sai ka gina shi tun kafin ka fara samun kuɗi. To ta yaya ba zan samu kuɗi sharp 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 kawai? To burin kawai shine na zan je sa 10,000, gobe an sa 20,000. Za ga ya sa 10,000, gobe an sa 20,000, jibi kuma sai ga ya ce, oh, na sa kuɗi na wai sabuwa, abin baya aiki. Kuma ga shan cewa ga kasuwancin da ya kamata mu gina shi, zai ce shi ba zai ba, yana buƙatar zai samu kuɗi sharp sharp sharp. To saboda haka za ga yana ƙoƙarin yi discouraging ɗinka cewa kar ka yi, kai da Allah, kai ga yana ake samun kuɗi sharp sharp ba tare da kai komai ba, kai kana ƙoƙarin ka je ka gina wani kasuwanci. Right? So da son fahimci biya. Wai su kuma watakila kuma ba su samu jagorori da za su koya musu kasuwanci, wanda za su riƙe musu hannu su koya musu yadda su gina kasuwancin ba. So saboda haka ne yasa ba su yi nasara a kasuwancin ba. So suna cewa kai ma haka ne zai iya faruwa da kai. Right? So su fahimci suka ce me? Wai su kuma su a tunanin cewa irin wannan kasuwanci ma baya aiki. A tunanin suke, oh, za a fara gobe za ka nemi su rasa. Su a tunanin ko da yaushe tunanin suke irin wannan kasuwanci cewa irin wannan akwai irin kasuwancin nan da kasan wannan kasuwanci ya fi shekara da shekara duniya ba ana gina shi, amma su mai saboda ba su da ilimin ya za su yi gina kasuwanci, ba su da ilimin wani irin kasuwanci mai kamata su yi. Za ka sa suna sa kuɗaɗen su a cikin wasu abubuwan da bai kamata, kuma suna ta asarar kuɗin su. Saboda sun kasa fahimtar kasuwancin nan, kasuwancin zamani, sun kasa fahimtar cewa Ponzi scheme, abubuwan da za ka yi ka asarar kuɗin ka. Alright? Suka ce kaga kuma wani abu ma abin da ke da ciwo ma a nan shine za ga wayan su ma za ga wayan mutanen da nake ma bayani za su ƙoƙarin su discouraging ɗinka. Wasu abokanka ne da kuma ƴan uwanka ne ma da ke tunanin cewa, ah, wannan abokina ne, oh, wannan yayana ne, wannan ƙanwana ne, su ne za su ƙoƙarin su discouraging ɗinka ma wannan kasuwancin. Na su kuma na ɗaya. Wasu ma mutane suka ce they are your beloved ones, mutane you love da kana son sosai, kana ƙaunar su, wannan na kusa da kai ne sosai, ka wannan amini na ne, wannan ina son shi sosai. So duk abin da muke muna tare za ga su ne za su yi ƙoƙarin su ga sun yi discouraging ɗinka wannan kasuwancin. So za ka suna ƙoƙarin yadda za ka yi su discouraging ɗinka don ka bar wannan kasuwanci, su ƙoƙarin su discouraging ɗinka. Right? Suka ce ma kaga me, some of them are even fallen heroes. Me yake nufi da fallen heroes? Shine wani watakila sun fara gina kasuwanci na sun fara wani mataki a kasuwanci, amma wani abu ya faru, watakila an kore su a kasuwancin saboda sun wani abu ba daidai ba, kore su, ko watakila wani abu ya faru da su sai haka da suka bar kasuwancin. To daga nan su ƙoƙarin su discourage, kai a wannan kasuwanci ne ma na yi, kaza kaza kaza, oh, ba ba kaza kaza kaza. Daga nan ka za ka biye musu, kai ma ka biye musu, kaga shikenan za ka yi nasara wannan kasuwanci ba. Alright? Suka ce mai kaga kuma if you've not met them already, ni ba ka da wayannan mutane ke ma bayani ba fa, bayan ka bar wannan meeting ne za ka da su. Ko ba ka da sai yanzu ba za ka da su gobe, za ka da su jibi, za su ƙoƙarin su ga su inda suka cewa wannan ai kasuwanci ba zai aiki ba, a wannan kasuwanci ai kaza ne, ai wannan kasuwanci kaza ne. Kuma kana biye musu shikenan, ka kai ma ka shiga layin su. Ka shiga layin su kai ma. Ka kai ma gobe kai ma za ka ƙoƙarin kana kai ka discourage wani ba tare da ma sun gina kasuwanci sun ga me ya kasuwanci ma yake ba. Don mostly mutane za ga wanda suke ga za ka zo kana da suna ma wannan magana, za ga ire wanda za ga su ma sun biya kuɗi suna yayin da suna gama biyan kuɗi su wani discourage din su suka bar kasuwanci ba su gina kasuwanci ba, su ma za su yi discourage su ce ai wannan kasuwanci ba yake, amma ka tambaye shi ma me ya kasuwanci ba bai sani ba, ko shi ya san cewa biya kuɗin shi ai discourage din shi ya bar kasuwanci, shi ma zai je discourage wani. Ka san dama shaka rayuwa yake ko shedan da Allah ya kore shi daga aljanna, me fara ma Allah ya ce me, na ji ka kore ni, amma ni ma zan je halakar da bayinka. Ka kenan shi burin shi ne ni ma ba zan tafi ni kadai ba, ni ma zan samu za mu tafi tare da su. Za kenan wani watakila da ya quitting, so shi ma burin shi ni ba zan tafi ni kadai ba, shi ni ma na samu da zan ja su su ma ko da sun biya kuɗin su, na san cewa wannan kasuwan zai musu aiki, to ni ma zan yi yadda zai na ja su mu tafi tare da su ma kar su yi nasara ciki. Right? Na so kuma suka ce mai those people are part of people you show your business. Suna cikin mutane za ka nuna musu wannan kasuwancin. Watakila ma suna cikin mutane da ka riga ka nuna musu wannan kasuwanci, suna ƙoƙarin su discourage ka cewa kar kai kasuwanci. Watakila ka nuna musu kasuwanci ka ba an gayyace sun ga wannan business sun fara ƙoƙarin discouraging ɗinka. Right? Na su kuma some of them suka ce are even your spiritual and what religious leaders. Some of them are even watakila malaman ka da wannan, kai wannan malami ne fa ina ganin girman shi kaza kaza kaza. Amma kuma kowane fanni na da ilimin shi. Yes. Shi malamin ka ne ɓangaren addini, abin da shafi addinin ka, sallan ka, ibadan ka, kusancin ka da ubangijin ka. Amma kuma ba lalin saboda ya fahimci wannan kuma zai fahimci yanayin da ake kirkirar arziki ba. Kowane fanni na da malamin shi. Ina so ku fahimci wannan abu. Right? Amma abin da son ka fahimta shine me, muna nan a shirye muke da kai mu nuna mu abubuwan da ya kamata ka yi domin yin nasara a wannan kasuwanci ko da yaushe. Ko da yaushe a shirye muke mu nuna mu abubuwan da ya kamata ka yi, kuma wannan in ka yi shi insha Allahu Za ka yi nasara ko da yaushe. Ina so fahimta. Right? Right? So, sorry. Right? A koda yaushe muna nan mu koya ma abubuwan da ya kamata ka yi domin yin nasara wannan kasuwancin. Right? Suka ce to amma mun suka fahimta shi ne a koda yaushe kasance fa wannan manufofin da ka gani a wannan ƙungiyar kuma abubuwan da ka fahimta yasa har ka biya kuɗinka, wannan burukan da kake da shi da ka sa har ka ga cewa wannan damar na wannan kasuwanci zai baka damar cimma wannan burukan ka fa, suka fahimci cewa wannan burin nan za ka yi ci mishi. They are valid, za ka cimma wannan burin. Does not matter ko me za su faɗa, does not matter what you believe before. Oh, abu da na yarda shi a da cewa wannan abin anya ko zai mu aiki ko zai mu aiki ba, it does not matter. In dai a shirye kake mu gina wannan kasuwanci da kai, za ka cimma wannan burin. Right, sorry. Right? Excuse me, it does not matter what people, abu da mutane suke faɗa akan ka akan wannan kasuwancin ba, it does not matter akan abu da mutane suke faɗa wannan kasuwancin. Abu da ke shine abu ne mata shine mai wannan burin da ka gani, wannan kuma burin da ke da shi, wannan manufar da ke son ka cimma, wannan taimaka mutane ke son ka yi a wannan dama, kila ka ga wannan dama sai za ka taimaka mu su. Right? It does not matter what you've been through before. Wataƙila aka kai wasu abubuwan da baka yi nasara ba, to kana cewa anya kuwa wannan abun na yi ni ma zan yi nasara, suka ce no, it does not matter akan wannan abubuwan da kai da baka yi nasara ba. In dai a nan a shirye kake mu gina wannan kasuwanci da kai, your dreams are valid. Wannan burin da ke da shi da yasa har ka biya kuɗinka za ka ci mushi wannan kasuwanci. Ce me, it does not matter what you are going through right now. A'a, ba ruwanmu da me ke faruwa da kai yanzu, wataƙila kana cikin kuncin rayuwa, abubuwa su tafiya ma yadda kake so. In dai a shirye kake ka yi wannan kasuwancin, wannan burukan da ke shi a rayuwanka, insha Allahu za ka ci mishi. Right, suka ce me, it does not matter what is happening even in the economy. Wani zai ce ka san muna cikin wani yanayi yanzu nan ba kuɗi a ƙasar nan, abubuwa ba sa tafiya ne su. Wannan wani kasuwanci kullum na gaya mutane wannan kasuwanci ne da mai a wannan lokaci ma aka fi bukatan shi tunda ba kuɗi a kasuwanci, kuma kaga wannan wani damar zai baka damar ka gina maka rayuwa mai inganci. So kaga kenan kana buƙatar ma yin wannan kasuwancin. Right? It does not matter what your friends and families are saying. A'a, ba ruwanmu da mai abokanka suke faɗa, mai ƴan uwanka suke faɗa kan wannan kasuwanci. Nake son fahimta shine mai in dai a shirye kake mu gina wannan kasuwanci tare da kai, your dreams, wannan mafarkai mafarkai da ke da shi a wannan kasuwanci, wannan burukan da ke shi a wannan kasuwancin, za ka yi cin mishi. Right? Suka ce me, it does not matter how many times you've been knocked down. A'a, it does not matter me kai a baya, wataƙila ka yi wasu abubuwa da yawa da baka yi nasara a ciki ba. Ba shi ke nufin cewa ba za ka yi nasara a nan ba. A nan dai in dai a shirye kake koyi kasuwanci nan, to za ka yi nasara a ciki. Right? Suka ce mai fear not, kaka ji tsoron komai a wannan kasuwanci. Fear not cewa oh ha wataƙila anya zan yi nasara, don ka san mutane ba bayan sun biya kuɗin su zaka akwai wani tsoron da ke shigowa zuciyarka. Anya ko wannan abin zan yi nasara ciki kuwa, anya ko wannan abin ba damfara ba ne, anya. Suka ce no, fear not. Kai ma kanka wani zabi mai kyau. Kake ta ce oh anya kuwa na yi zabi mai kyau kuwa, anya kuwa bayan asarar kuɗi na ba. Na so ka fahimci cewa mai kama kanka wani zabin da ba wai iya kai kaɗai ba, har jikoki jikoki za su amfana da wannan dama in dai kai haƙuri ka gina shi. Wai na kusa da kai za su amfana da shi, ba wai kai kaɗai ba. Right? Mun son ka bayyana shine me a wannan kasuwancin ba kai kaɗai kake a kasuwancin ba, a'a, muna nan tare da kai domin sai mun ga yadda za ka yi mu koya ma abubuwan da ya kamata ka yi a wannan kasuwancin. Right? A shirye mu nuna ma abubuwan da ya kamata ka yi don yin nasara a kasuwancin nan. A shirye muke mu tsaya tare da kai har sai mun ga cewa ka yi nasara wannan kasuwancin, insha Allah. Right? So na so fahimci wannan abu. Suka ce me, to ka ga na so abu ɗaya ne so ka fahimta shine me, if other people are succeeding, that means I will. In dai har wasu ba suna yin nasara wannan kasuwanci kenan, ni ma zan yi nasara kasuwancin nan. Wanda suke nasara da a wannan kasuwanci ba wai kai biyu ne da su ba, ba kai uku ne da su ba, kai ɗaya ne da su. Ido biyu ne da su, hanci ɗaya ne da su, baki ɗaya ne da su, kunni biyu ne da su. Kenan in dai har wayannan mutane za su yi nasara kenan babu da zai hana ni nasara cikin nima insha Allah da yardan Ubangiji. Right? So su fahimci suka ce me, if other people are failing, a'a, da wani suna ba sa yin nasara shi ke nufin ni ba zan yi nasara ciki ba. Wannan kun shi na wa mutane misali yanzu nan ko a makaranta ne ka je ka rubuta a jarrabawa na samun daga sun rubuta jarrabawa sun faɗi, wasu ba za su yi nasara ciki. Ka kenan wai sun rubuta sun faɗi sun yi nasara, ka kenan wanda suka yi nasara kenan akwai abubuwan da suka yi sa suka yi nasara kenan, kai ma in dai ka yi shi kai ma za ka yi nasara kenan. Right? Suka ce bai kasancewa fa you are a God special project. Kai wani fa wani amana ne Allah ya baka yasa har ya baka wannan daman, har ya baka wannan daman zaka yi amfani domin kai taimaka ma wayansu. Wannan kullum shi na ga mutane cewa wannan kasuwanci ba da yau ka fara ne, kai da ka ce oh wannan kasuwanci na wannan ni kadai.
A'a, wani kasuwanci ne Allah ya baka da kai man ka fara samun nan gaba za ka taimaka mutane wani sanadiyan ka a wannan kasuwanci. Za a samu wanda ga yau wani zai tashi, "Oh, yau alhamdulillah, sanadiyan wani kaza ko sanadiyan wace kaza, yau gashi alhamdulillah na kai wannan matsayi ne cikin rayuwa. Oh, sanadiyan wani kaza ne nuna wannan kasuwanci, ya koya min kasuwanci na gina wannan kasuwanci, yau gashi zan iya ciyar da iyalaina." Right? So that's what wannan abun ɗaya. Kace me, people like me and better will join me. Kamar cewa, oh, don abokanka, ƴan uwanka sun ki yarda da sun ki amincewa da kasuwanci don su yi join ka, suka ce a'a, za ka samu wayanda ma suka fi su, wanda irin ka, wanda a shirye suke, sun fahimci me suka gani, they understood the vision, will come and join you. Wannan kawai shi na ga mutane, duk wani abin da ka sani na alheri in ya fara, zaka duba wanda suke fara gudun ka na kusa da kai ne. Sai kuma wanda na baya, wanda ba su san ka ma ba, za ka su ne ga sun zo kun hada hannu su, sai kun gama ginawa, to sai ga na kusa ga suna ƙoƙarin su ga sun dazo sun rabe ga su ce, "Oh, ai da kakan da kakan da babanka uwa ɗaya uba ɗaya ne." Amma a lokacin da ke buƙatar su ku gina kan za su guje ka, su kasancewa za ka samu wayanda za su ku gina wannan kasuwanci tare da su inda a shirye koyi kasuwancin nan. Right? Suka ce kaga wannan kasuwanci ka saba ranka cewa shine is either ko na yi nasara ko na karu da ilimi a wannan kasuwancin, ba maganan fadiwa a wannan kasuwancin. Wannan ko shi na ga mutane cewa a wannan kasuwanci kace, "Oh, don na yi wataƙila na yi wani abun ban samu yadda nake so ba, shine ke cewa na faɗi." A'a, ka karu da wani ilimi wanda kawo gobe ba zai kara maimaita wannan kuskuren ba. Ka fahimci cewa, oh, in na yi kaza ba zan samu kaza, in na yi kaza shine zan samu kaza. Ina son fahimci wannan. Suka ce me, even if they say no now, I will still get to top. Ko da ƴan uwana, abokan arziki na da nake tunanin cewa zan nuna musu kasuwanci za su yi kasuwanci sun ce min a'a ba za su yi ba, ba shi ne ke nufin cewa ba zan yi nasara wannan kasuwancin ba. Wannan ko da shi na ba mutane misali kuma ni nan wani a lokacin fara kasuwanci da mutane da yawa, ƴan uwana, abokan arziki na suka ce, oh, su ba su yi ba, amma kuma bai hana ni yin nasara wannan kasuwanci ba, alhamdulillah. Wani har yanzu na kan hanyar yin nasara din a wannan kasuwancin. Right? So za su fahimci, suka ce ka duba fa, don abin da ke da nake ma wannan bayan, ku duba a Najeriya muna da mutane wurin nawa, wurin mutane miliyan 250. To dan mutane 10 ko 20 sun ce ba su yi kasuwanci ba, shine ke nufin cewa mutane miliyan 250 duka za su ce ba su yi kasuwancin ka ba. Wannan decision ne kai ma kanka cewa za ka yi nasara wannan kasuwanci, you are going to get to the top. Suka ce me, what do you see yourself? I see yourself as the unstoppable lion. Mazan cewa kai wani mutum ne da fa Allah ya kaddara cewa wannan kasuwanci sai ka yi nasara a ciki da taimakon Ubangiji da kuma addu'a za ka yi nasara wannan kasuwanci. Ba abin da zai hana ka yi nasara wannan kasuwanci, ba ruwanka da mai mutane suke faɗa ko mai wani zai faɗa ma kan wannan kasuwanci. Kai ka ga wannan a matsayin dama ne domin gina ma kanka rayuwa mai inganci, don wannan rayuwar ka ne ba rayuwar wani ba ne. Kai ka ƙoƙarin gina ma kanka rayuwa mai inganci, kai ƙoƙarin gina ma kanka mai, kai ka ga wannan damar kuma kake tunanin cewa wannan damar zai baka rayuwa mai inganci domin taimaka ma wayansu ma a nan gaba. So kamar yadda ke bayani, so kaga kenan a kowane yaushe kasance wanda zai mai da hankalin shi, kai focusing yadda za ka yi ka gina kasuwancinka, that's your focus, right? So always stay focused, kasance ka mai da hankalinka shine ka mai da hankalinka a koda yaushe domin sauraron mentors ɗinka wanda za su koya ma kasuwanci nan. Kasance koda yaushe ka mai da hankalinka domin koyar kasuwancin. Kasance koda yaushe kasance mai kyawawan ɗabi'u domin gina kasuwancinka. Right? Suka ce mai listening, learning and attitude. Ya kasance a koda yaushe kana sauraron me mentor ɗinka zai faɗa ma domin yin nasara kasuwanci, me za ku koya a kasuwanci nan domin samun ci gaba a kasuwanci, wani irin ɗabi'u ko wani halaye kake buƙata domin gina kasuwancin nan da shi. Right? So suka ce akwai kamar shi koda yaushe ka mai da hankalinka shi kai focusing, ka stay focused, ka mai da hankalinka sosai a wurin mai ko da kasance kana cikin farin ciki a wannan kasuwancin. Ko da kasance cewa, oh, kasancewa na ma kaina zabi mai kyau. Ka sa wani suka faɗa mai saka je cewa a kai na cewa kuma a'a, kasance ko da kana cikin farin ciki, you are always excited. You are the smart one. Kai ta cewa, oh, a'a, ban yi zabi ban maka wani zabi mai kyau ba, a'a, kai maka kanka zabi mai kyau, ka sani you are the smart one da yawa ba sani wasu ce me, you are the one who is doing something today for your tomorrow. Kaga suka ce me, kai ne wanda a shirye kake ma kanka gina ma kanka wani abu yau so nan gaba ka samu ci gaba. Ka san mutane da yaushe ko da yaushe su ba sa kallon me za su yi abin da kake yi yanzu nan fa, a'a, nan gaba fa samu ce su ci gaba suke ƙoƙarin gani, ba sa ganin ma me kake ginawa yanzu nan. To ka samu ranka cewa kai fa kai ne a shirye kake ka gina ma kanka wani abu a yau ba nan gaba fa ka samu sauƙi kuma samu ci gaba a rayuwanka. Right? Kuma a shirye kake ka gina ma kanka wani abu don ka taimaka ma mutane a duniya domin rage raɗaɗin talauci da kuncin rayuwa. Dan yau ka fara samun ci gaba wannan kasuwanci, ka fara gina kasuwanci, ka fara samun nasara cikin kasuwanci nan, za ka taimaka ma maƙotanka, za ka taimaka ma marayu, za ka taimaka ma wanda mazajen suka rasu suka bar musu yara. Right? So kuna fahimci wani abu. Right? Suka ce me, ko da yaushe me muna alfahari da kai a wannan kasuwancin, a ko da yaushe muna alfahari da kai a wannan kasuwancin.
Domin me? Kama kanka wani zaɓi mai kyau domin gina maka rayuwa mai inganci. Right? Kuma me? Muna so mu haɗa hannu ko mu haɗa hannu da kai, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu gina mu kanmu rayuwa mai inganci, domin taimaka wa mutane a duniya gaba ɗaya. Don ka duba manufar wannan ƙungiyar ba wai a'a abin da ni zan samu abin da ko a'a, manufar ƙungiyar shi ne mutane za mu iya taimaka musu su ma su ga cewa sun tsaye da kafafuwansu sosai, su ma su dogara da kafafuwansu. Manufar ƙungiyar kenan. To kamar yadda faɗa cewa me, muna taya ka murna sosai domin ma kanka wannan zabi mai kyau domin kasancewa cikin wannan damar. Right? So abu da muke, me za ka yanzu nan da ka fara wannan kasuwancin? What do you do now? Me ya kamata ka yanzu da ka fara wannan kasuwancin? Abu na farko shine me? Za ka ma kanka zabi, ya ne za ka zaba yadda kake son ka gina kasuwancinka. Ya nake son na gina kasuwanci na? So kai wannan zaɓin, za ka tura ma mentor ɗinka wanda ke koya wanda zai dinga guiding ɗinka wannan kasuwancin. Yanzu ga muna damar duka mu za mu mun samu damar mastermind mentorship, amma sai kuma shi ma mastermind zai haɗa ka da wasu mini mini da za su dinga kula da kai a kasuwancin. Right? So kaga muna da hanyoyi uku za ka gina kasuwanci. Number one, muna da kuma spare time. Spare time shi za ka gina kasuwanci duk lokacin da ka ga dama za ka yi kasuwanci. Wanda dai na mun san cewa dama za ka yi shi duk lokacin da ka ga dama, ba ka samun komai a ciki. Yau ko ibada ne kake yi, duk lokacin da dama za ka yi shi. Ko me kake yi, duk lokacin da dama za ka, ko sallah ne yau ka yi, yau za ka yi, ba za ka kare ba sai nan da wata 2. Duk abin da ka sani ka gana ma kallon cewa wannan ma bai san ma me yake yi ba. Ko me da ka sani a rayuwar duniya na buƙatar ka samu concentration, kana yin shi consistency. Ka ko sa ka faɗa cewa wani lokaci wasu ibadu, class ibadu na bulbulu ba wai ka yi shi da yawa ba, a'a, shine me, ka kasance ko da kaɗan ne kake shi, amma kasance kullum kana yi, ya fi amfani sosai, ya fi lada ma. Right? So ya cewa wannan kasuwanci na buƙatar ba wani ce ma a kullum yau ka zo, wani zai ce in na zo yau, in ya zo tun safe ba zai koma gida ba sai har dare, amma kuma ya gama yin wani ba za mu ƙara ganin shi kuma sai bayan wata 2. A'a, shine spare time kenan. To za ka iya gina kasuwanci ka ko spare time, wanda kuma spare time kaga su ne mutane ba sa samun komai a kasuwanci nan. Su ne rere wannan mutane za ka da suna ta wannan surutu, wataƙila sun gina kasuwancin su on spare time. In suka zo yau ba za ka riga ba sai bayan wata 2 ko sai bayan sati 2. So saboda haka ne ba su yi nasarar kasuwancin ba, za su ce ma kasuwancin baya aiki because wataƙila suna gina kasuwancin ne on spare time. Sai kuma akwai part timers. Kaga part timers wanda suke a shirye suke su gina kasuwancin domin su yi nasara. Kaga part time shi wataƙila a'a ina kasuwanci na ne kafin ga wannan damar, wataƙila ina aiki ne kafin ga wannan damar, ina da sana'a da nake kafin ga wannan dama, amma still kuma ina son gina wannan kasuwancin shi ma still. So amma zaka gina kasuwanci ka part time, wataƙila a kullum ka dinga bashi daga part time shi ne suke ba kasuwanci nan a kullum awa 2 zuwa awa 5 a kullum. Sai kuma akwai mai full time. Full time wanda su ba wani aiki da suke da wuce wannan kasuwancin, wanda kamar ni ne yanzu na ba wani aiki da ke da wuce wannan kasuwancin. Sai kaga wanda suke ba kasuwanci daga awa 7 zuwa awa 12 a kullum suna gina wannan kasuwancin, su ne full time. So kai zaka zaɓi wanda yake son ka yi, either spare time ne, part time ne, full time ne. Amma ka zaɓi spare time ka ga ba ka yi nasara wannan kasuwanci, ka kai kuka da mu. Right? Sai abu na biyu kuma nake son ka fahimta shine me, kai ƙoƙari kuma ka kara attending din wannan training da kai na da muke mai IPOQH, wannan training ka na biyu da kai attending bayan ka kasance ka shiga cikin wannan kasuwanci. To wannan training din ka kai ƙoƙari kara attending din shi, kuma daga nan kai ƙoƙari ka ansa SMO checklist din wanda ake sai shi 1,000, kai ƙoƙari ka ansa wannan card din. Daga nan za a dinka a group din da za a fara koyar da kai kasuwancin. To kaga shi wannan SMO checklist na amfani shi ne mai za standard method shi ne mai zan ce kamar syllabus ɗinka kenan, abubuwan da ya kamata za ka yi domin fahimtar kasuwanci shine SMO checklist din. Right? Sai abu na ƙarshe shine mai kai ƙoƙari ka zama active partner, kai ƙoƙari ka starting business ɗinka by sponsoring one person. Kai ƙoƙari ka samu ko da mutum ɗaya ne, leader ɗinka zai koya maka, ka samu mutum da ya joining business ɗinka, daga nan an ka ki starting ɗin kasuwanci ka kenan, ka zama active partner. So za ka iya samun mutum da ya shiga kasuwanci ka through mai IPI. Leader zai koya maka yadda ka yin IPI, ko za ka samu leader cewa ina son yin IPI ko home launch. Home launch wani tsarin da za ka koya da ka yi gayyatar mutane ko abokanka a gida, consult za su iya zuwa gidanka su musu bayani wannan kasuwancin. Ko ta yaya ne ka samu consult shi leader ɗinka ko mentor ɗinka, ka mai bayani ina son yin IPI ko home launch, wanda yake cewa zai fi domin na yi ƙoƙarin da yake starting business, suna cewa na yi ƙoƙarin da yake starting business na cikin wannan satin. And insha Allahu wanda fada wannan wani dama da muka samu da insha Allahu muna taya ka murna sosai, muna taya ka murna sosai domin kasance a cikin wannan dama. Kuma insha Allahu kama kanka zabi mai kyau, na so ka fahimci cewa kama kanka zabi mai kyau, kaga ita cewa oh ba mu a'a, kama kanka zabi mai kyau. In dai a shirye kake gina kasuwanci na kuma a shirye kake kai abubuwan da ya kamata ka yi, za ka yi nasara kasuwanci nan. Kaka kuskura ka je ka biye ma abin da wasu suke faɗa, don wayannan mutanen ba su ga abin da ka gani ko ba su fahimci abin da ka fahimta ba. Ina so fahimci wannan abin. Wanda kafin karasa wannan bayan zan ba da wani kissa ne na a zamanin manzan Allah, right? Na wata tsohuwa da manzan Allah. Da manzan Allah ya ce maka wannan tsohuwan ta ɗauko kaya ne, Ya taimaka mata, ya kai mata kayanta har gida. Kaga da ya kai matan nan kayan gidanta, ko abin da matan ta fada ma tsohon ta fada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kaga yaro, wannan taimakon da ka mun fa abin da zan baka sai dai wani shawara ni ban da abin da zan baka, amma ina da shawara da zan baka. Me shawara ne? Ta ce akwai wani yaro ana ce mai Muhammadu, an ce shi kaza, an ce shi kaza, an ce shi kaza, in ka gan shi fa kar ka bi shi. Sai mai manzo Allah ya faɗa masa, mama kin san waye wannan yaron? Ta ce a ni ba sai ko ni labarin shi ke ji. Sai mai ce mata, sai ce ni ne manzon Allah. Ce in dai kai ne manzon Allah, to na imani da kai. Wannan kisan da baku akwai ne sun ku fahimta shi ne wayansu mutane za ka da su a wannan kasuwa suna ma wannan surutan, ba su ma san me kasuwancin ba, kawai sun ji ne da bakin wani kawai shikenan. Za su ƙoƙarin su discourage ɗinka, ba su ji ma san kan abin da idansu ba. Ka kenan ka biya musu shikenan sun hana kai yin nasara, su ma ba su yi nasara ba. Ka kenan kullum ku da dinga zama kuna zagin shugaban kasan ku, right? So su fahimci cewa kama kanka zabi mai kyau domin gina ma kanka rayuwa mai inganci, domin kai ma taimaka ma wai sunan gaba. Domin kullum ga mutane fa wannan kasuwanci fa ba wai abin da zaka samu ba. In dai maganar tunanin cewa oh ni me na samu, me na samu, zaka musu mutane suka zaga suke quitting wannan kasuwanci. Su burin shine me su za su samu, ba sa tunanin cewa mutane za su taimaka musu su yi nasara wannan kasuwancin. Ka kenan in dai a kullum kana tunanin cewa mutane zan yi taimaka musu yi nasara wannan kasuwancin, zaka nutsu don ku fahimci kasuwancin. Amma in dai kai burin kullum burin ka kai ni me zan samu, ni me zan samu, zaka kawai wani abu na faruwa kawai zaka bar kasuwancin. Amma idan kullum burin ka shine a'a a shirin nake na gina kasuwanci na don man taimaka ma wayansu. Yau imagine ya zaka ji a rayuwarka cewa yau a tada mutane 10, wannan mutane 10 sai ce ha sanadiyan wani kaza ne yau na kai wannan matakin da ke ciki a rayuwana, da Allah ya zaka ji. O wani ce oh sanadiyan wani kaza ne saboda me yayi na ya amince wannan kasuwanci, ya gina kasuwanci, ya koya min kasuwanci, yau gashi alhamdulillah na zama miliyoniya, ina taimaka ma wayansu, ya zaka ji a rayuwarka? To wannan damar da ka samu kenan, right? So kaka yarda surutan wani ko abin da za su faɗa ya hana ka gina ma kanka wannan rayuwar. Kaka yarda da wannan, right? So ina murna sosai da kasancewa cikin wannan daman, and insha Allah ina so ka fahimci cewa kama kanka zabi mai kyau, right? Ka yi ma kanka zabi mai kyau. So kaka sa surutan wani ko maganganun wani ya hana ka yin abin da ya kamata ka yi a wannan kasuwancin, right? Kaka sa surutan su ko abin da za su faɗa ma ya hana ka yin abin da ya kamata ka yi domin yin nasara a wannan kasuwanci. So ina taka murna sosai, ina taka murna sosai. So bi salam. So ka yi ƙoƙari ka ci gaba da training ka na SMO checklist muka kara fahimtar kasuwancin sosai. Salam.